Hello? Haya, Ilan.
Ah, Ruby tana wajen?
Kaman ka sani kuwa, yanzun nan ma za ta wuce sai ka kira. Ok, to bari in haɗa ku. Ah, Ilan ne.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Farin ciki na, masoyina, ya kake? Ka sai da nake wanka kuwa?
Ni ma na yi kewarki sosai.
Wallahi Umma ne ta ansa wayana, shi yasa idan ka kira baka samu. To shikenan, kawai idan kana nema na ka dinga kiran wayan Yaya Mahir din, na san zai bani in Allah ya yarda.
To shikenan. Zan dinga kiran Mahir ɗin.
Ok, to shikenan, nagode. Sai an jima.
I love you.
Love you. Yaya Mahir gashi.
To ba ni yayin soyayya.
Nagode.
To sai mun yi waya shikenan. Alright, to na gode.
Babe, me ke faruwa?
Kawai ina cikin wani yanayi ne da bana jin daɗi saboda alaƙan da ke tsakanin Ismail da Rabi'atu. Abin yana ɗaure min kai kuma yana damuna.
Me yake faruwa tsakaninsu?
An haramta wa Rabi'atu waya da Ismail. Ballantana a ce su ga juna.
Duk akan me? Gani ne sun dace da junansu, kuma shi Ilan bai da matsala.
Haka ne, bai da matsala. That is exactly what I keep on saying to them. Amma duk sanda na yi magana, ganina suke kamar mahaukaci. Abin yana damuna kuma.
Babe, komai zafi maganinsa Allah. Let's keep on praying. Komai zai wuce insha Allahu.
Allah ko?
Insha Allahu.
To Allah ya sa. Amma fa kin yi kyau ba.
Na gode. Bro Ilan, ashe abin da yake faruwa kenan?
Wannan shine abin da satin farko na ki faɗawa soyayya. Gudun heartbreak and separation.
Amma wani abu ya haɗa ka da iyayenta ne?
How? Ni da ban taɓa ganin ko her family member ɗinta ba. I've never met any one of her family member. Kawai they just don't like me without any reason.
Calm down. Ka san kowane parents with their own policy, they will look for you.
Na gode nuna damuwa da kika yi a kaina.
Ni fa bana son dinga ganin ka cikin damuwa. Gaskiya in dai ba za ku daidaita ba, za a samu daidaito ba, zan lalubo maka wata budurwa wacce za ku bala'in dacewa. Dan fa ka san ni har yanzu wallahi ban manta marin da ta min ba gaskiya.
Ke kina da matsala. Wannan malamin har yanzu baki manta shi ba.
Ban manta marin da ta min ba gaskiya. In nemo maka budurwa.
So you now make me laugh, abi?
Hawa to ko kai fa dan yi murmushi murmushi. Haba man, to ko kai fa yanzu dan Allah.
Okay, what's wrong with you?
Yaya, me nayi kuma?
It is high time for you to have a good boyfriend.
See who is talking. Shekara nawa kai baka da budurwa, wai yau kai kake motivating ina in yi soyayya. Lallai soyayya ta yi tasiri a kanka.
Kila ba za ki gane ba, but try get one.
I'm already on it.
Seriously?
Mm-hmm.
So jinx me.
Barka.
Sorry, baki ji ba. Minti ɗaya. Sannu ko?
Yawa sannu.
Ga dukkan alamu kamar ke ce Raliya.
Wow, how do you know my name? Bayan ni ban san ka ba.
Ba lallai ki san ni ba, amma ni na san ki tunda na san ke ce kike haɗa masoya biyu faɗa.
Ni kuma raba masoya biyu?
Ƙwarai.
Kamanya.
Ismail da Rabi'atu mana.
Oh, yanzu na fahimta. Cause I know everyone in his family, so you are from Ruhi side.
Yes, of course.
Let me be on my way cause I don't want your girlfriend to slap me. Domin na san kishi a jininku yake.
No, ba za ta mare ki ba, amma dai ke ce za ki mari kanki.
Ni kuma?
Yes.
Kamar ya?
Ba lallai ki fahimta ba, amma sunana Mahir, sannan kuma nice to meet you. Na ji daɗi sosai.
You are welcome.
Thank you. Mata. Barkanki. Kamar kin san dama wajen ki za.
Kai ne?
Mhm.
Me ya kawo ka waje?
Ba wani abu ya kawo ni unguwanku ba saboda zuciyata ta kawo ni.
Abin da ya sa zuciyata kuma ta kawo ni, tun ranar da na fara ganin ki a wannan lokacin zuciyata ta kasa samun natsuwa. Shi yasa na ce to bari in yi ƙasa a gwiwa, bari in zo in same ki in sanar da ke halin da zuciyata take ciki. Kallo ɗaya da na miki sai na ji gabaki ɗaya kin tafi da zuciya.
Allah sarki. Amma wannan wani irin zuciya ne da kai da za ta dinga tunano maka abin da so ɗaya kawai ka taɓa ganin shi?
A wajen ki ne sau ɗaya, amma kallo ɗaya da ni mai muhimmanci ne. So idan ba damuwa, ina son ki bani dama in mai da ke sarauniyar zuciyata, sannan kuma ki zamo wato jigon rayuwa. In short, zuciyata tana ƙaunar ki.
To shikenan, na baka dama.
Da gaske?
Na baka dama.
Yes. Ki ce ni na yi sa'a sosai saboda na samu zankaɗaɗɗiyar budurwa kuma kyakkyawa wanda har ta iya bani dama. Na gode, na gode, kuma na miki alƙawarin cewa zan riƙe ki hannu bibbiyu.
Ina fatan kam in samu kulawan da ka faɗa daga gare ka, ni ma insha Allahu zan kula da kai yadda baka tunani.
In dai ni ne baki da matsalan wannan, daga yanzu kenan soyayya tsakanin?
Insha Allah.
Alright, to thank you. Kar in katse ki, zan dawo da yamma. Zan ki.
So Mahir ne saurayinki? Wow, he's a wonderful guy.
And thank you.
Very cute and understanding. Gaskiya kun dace da juna. Perfect match.
Thanks, bro. Ina ji a jikina, Rabi taka ce.
I wish so. Nisan duk duniya ba abin da nake so face Rabi.
Insha Allah za ta zama taka mallakin ka ce.
Ina godiya. Hana kai san ina son ta kamar ni, san ta nake sosai. That's the only thing I got.
Umma, ki yi haƙuri da kalamaina. Amma gaskiyar lamari Umma, bayan Allah nan suna cikin mawuyacin hali.
Suwa ba?
Ismail da Rabi'atu. Amma Umma, duk da dai cewa akwai ɓoyayyen lamari wanda mu bamu san da shi ba, amma ya kamata a ce an ba su dama suna ganin junansu.
Mahir kenan. Ana nuna maka dama kana hagu. Ni kaina na san halin da Rabi take ciki. Lamarin ne kawai ya fi ƙarfina, shi sa na bawa Allah zaɓi.
Amma Umma, wannan wani irin lamari ne wanda ke ma ya fi ƙarfinki?
Ba zan iya gaya ma komi ba, ni dai kawai abin da na sani shine an haramta wa Rabi soyayya da kowa sai wanda za ta aura.
To wannan waye shi wanda za ta aura wanda mu ba mu san da shi ba?
Idan lokaci ya yi za ka sani Mahir, amma ba yanzu ba.
To, Allah ya kai mu lokacin.
Amin. Ni dai kawai abin da nake so da kai shine mu taya Rabi'atu da addu'a.
Insha Allah za mu iya bakin ƙoƙari.
Nishaɗi na ba zai taɓa ƙarewa ba domin yau kin zama mallaki na, babu wanda ya isa ya kafa mun doka. Ko ba haka ba?
Kwarai ne, wannan gaskiya ne. Da sutura, da shayarwa, da cinta ya koma akan
Na ina
Mutum in yi aure yakan yi ƙulƙuli ya ƙiba, kai sai ramewa kake.
Ba dole ku gana rami ba tunda an ɗora min kura yanzu na take a ƙasa.
Ni kai ka fito ka tafi dan Allah, na gaji.
Me ke faruwa?
Family planning ne muka yi.
Ka ci sosai ga ka ci har kana zafa.
Wannan kalmar da ke gaya min shine zai bani daman da za mu ci gaba da sheƙi ayanmu yanda muka ga dama.
Allah ma ya sa da mana da gawan shi duk kowa ma ya.
Amin dai Umma.
Halin da kaga ɗan nan nawa yake ciki ya shige shi ne sakamakon yar wajenka.
Eh? Kaman wannan in ɗauka ba talaka.
Kina da sa hannu kenan a wannan.
Ƙwarai da gaske.
Auren ta nake son yi.
Ba na son ka, ba na son ka.
Wannan yarinyar ba kalan auren ka ba ne. Matar manya ce.
Yace matar manya matsiya ce a gidan talakawa, a gidan Malam Shehu.
Ka haife shi ne baka haifi halin shi ba.
To ni kuma wannan na haifa, zan nuna maka na haifa halinsa.
Saboda sun ce wai ke 'yar mace ce.
Akan wannan ne ba za ka aure ni ba.
Tabbas ke 'yar mace ce.
Zan je in same shi a yi ta ta ƙare.
Dole na ne in ci da ke, in shayar da ke, in tufatar da ke.
Na ce da can kai kake ciyar da ni?
In baya ci yana cika cikin shi yana ƙoshi.
Wata rana sai a je a nemo shi.
Na dai ga aljani na kuma yi magana da shi.
Aljani kuma, Umma?
Aljani fa da kika sani. Babana?
Ba za ki taɓa watsa mun ƙasa idan.
Ba ƙasa ba, har yaji ma ya ta watsa maka ido. Wannan ƙarya ce wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki gama sallatin ki.
Shin abincin zan ci in tafi gonan koko a'a gonan zan tafi in na dawo na ci abincin?
Malam, lafiya?
Na yi make fa mata na ce.
Dan da in haɗa gado da kai gwara na haɗa da kare.
Kare?
Kai gaggawan barin ɗakin nan, idan ba haka ba sai na illata ka.
Kutumar Borau basili zan cika aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ta ce matar manya ba.
Na tashi daga matan manya na koma matan yara.